Wata buwayyar kalma ce wadda girmanta ya kai ga tana cire mutum daga duhu na jahilci, duhu na damuwa, duhu na baƙin ciki, kai dai ƙarshe ma za ta shigar da kai gidan aljanna. Kai dai ƙarshe za ta fitar da kai daga cikin duhu zuwa ga mai zuwa ga haske na imani, haske na shari'a. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Idan ku tashi magana, sai Allah ce ku faɗa magana madaidaiciya. To wace kalma ce, wace magana ce madaidaiciya? Babu wata kalma ko wata magana madaidaiciya sama da kalmar la ilaha illallah. Annabi Musa alayhi salatu wassalam a munajatin da ya da Ubangiji ya ce, ya Allah, ruwayat biyu za mu kawo inda yake cewa, ya Allah, ka bani wani abu wanda idan ina son in ambace ka, in ambace ka da shi. Ya Allah, ka sanar da ni wani abu idan ina son in roƙe ka, in roƙe ka da shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qul la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ce, to ai wannan kalma ce wadda duk bayinka gaba ɗaya kowa yana faɗa, ya Ubangiji. Sai ce, to ai ita wannan kalmar da kake gani, da za a ɗora sama bakwai, ƙasa bakwai, wa ma bainahuma a cikin akan sikeli ɗaya, sai a ɗauko ita hailala ɗin la ilaha illallah a ɗora ta akan sikeli guda ɗaya a gefe ɗaya, la rajahat la ilaha illallah. Wallahi ita la ilaha illallah sai ta rinjaye sama bakwai, ƙasa bakwai da abin da ke tsakankanin su. Ruwaya ta biyu kuma za mu ga yadda lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah da ya halakar da Fir'auna da mutanensa, Allah ya biya mai buƙata. Dama ka'ida ga ɗabi'a, idan ka roƙi Allah buƙata ka ta biya, ana son ka gode. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ana son ka gode. To a lokacin su, domin kamar kalimatu hamd, ana wani bincike da nake gani sai ke nuna cewa kamar tana daga cikin kalmar da aka sauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gabanin sa hanyoyin da suke bi na amfani da wasu furci na godiya, to ba kamar da alhamdulillah ba ne. To amma ita kalmar sai zama to Annabi Musa alaihi salatu wasallam yake roƙo ga Allah ya bashi abin da zai gaya ma Allah ya ce ya gode saboda halakar da Fir'auna da Allah ya yi subhanahu wataala. Shi ne the same thing kuma nan ma sai Allah ya sake gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce, ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wasallam nan ma sai ya ga ai wannan kalma duk kusan halittu suna faɗa, ita suke faɗa, kalma ta ikhlasi. Sai yana neman kamar a bashi wani abu wanda shi nashi ne na musamman wanda ya fi kalmar la ilaha illallah. Sai nan ma Allah ya sake nuna ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewar ai da za a ɗora ita hailala, da za a ɗora sama bakwai, ƙasa bakwai, da wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, sannan a ɗauko ita hailala la ilaha illallah a ɗora ta fi kafatil wahid akan gefen sikeli guda ɗaya, la rajahat la ilaha illallah, wallahi sai la ilaha illallah ta yi rinjaye, ta yi galaba. Saboda haka ita wannan kalma daman kun sani ga yawan shirye-shiryenmu da suka gabata, la tatruku zamban wala yasbiquha amal, ba ta barin zunubi faɗatta, ko babu wani aiki da zaka faɗa wanda ya fi ka ce la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah yake cewa abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayya abin da na faɗa ko nake faɗa da annabawa manzanni duk da suka gabace ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce la ilaha illallah. Wa fi riwayatin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma wannan kalma ita ce kalmar da duk wanda Allah ya mishi arzikin faɗatta a lokacin da yake komawa ga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ya shiga aljanna. Eh, a ce yana daga cikin dacewa mafi girma da bawa zai samu, a ce lokacin da ajalinka ya zo, lokacin wafatinka idan ya zo, a ce Allah ya maka arziki da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma ko da la ilaha illallah nan mutum ya tsaya, Annabi ya ce Ka shiga aljanna, ya riga ya shiga aljanna. So kalma ce wadda na sha faɗa shi ma cewa ta zo wurare biyu rak a cikin Alƙur'ani da kalmar la ilaha illallah. Amma la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha ga su dai illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin, ta zo wurare 36 zuwa 37 ne a cikin Alkur'ani mai girma gaba ɗaya jimilla. Amma ta zo da siga siyaki na la ilaha illallah wurare guda biyu ne, a Suratu Safat, fadar Ubangiji subhanahu wataala inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sai kuma ce Suratul Qital, inda Suratul Muhammad kenan, inda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa: fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Suratul Muhammad kenan. To in ka duba ita wannan kalma, ta daga cikin kalmar da yawaita faɗar da yake tunkuɗewa baƙin ciki da damuwa, yake samar wa bawa yarda Ubangiji, yake zama dalilin shigarka gidan aljanna, yake nisanta ka daga wuta. Shi yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ikthiru min qawli la ilaha illallah, ka yawaita, ku yawaita daga faɗar la ilaha illallah, fa innaha tadfa'u an qa'iliha, domin yawaita faɗar haila la ilaha illallah yana tunkuɗe wa ma'abucin faɗarta. Me yake tunkuɗe masa? Baƙin ciki, ko kuma yana tunkuɗe maka nau'uka na musibubbuka har 99, kamar yadda ya zo a hauƙala, yadda ya zo a la haula wala quwwata illa billah. Nisanta hadisi kuma sai da ya zo ga ita kanta la ilaha illallah, yawaita faɗanta yana tunkuɗe maka musibobi da bala'uka har 99. Ƙaramin bala'in da ita yawaita faɗan la ilaha illallah yake tunkuɗe wa bawa shine baƙin ciki. Manzo Allah ce duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai yaƙini da ita, yana mai tabbatarwa da ita, yana mai ikhlasi da Allah, ba mushriki ba ne wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da Allah zai baka in ba gidan aljanna ba. Wannan babban al'amari ne, kuma wallahi babban darasi ne. Na yi shi shi ma yau sadaukarwa ce ga babban amini na Alhaji Aminu Abdullahi Goron Namaye, wanda ya kawo mana ziyara ta musamman. Da shi gaskiya ba za a ce ya zo ziyara ba, ya zo gidan shi ne ko gidansu ne, domin duk wanda ya sani ya san shi, wanda ya san shi ya sani. Shi yasa ce to bari mu yi wannan shi ma bidiyo mai tsada saboda girmamawa zuwa gare ka, tare fata Allah ya haɗa mu da la ilaha illallah, Allah ya haɗa mu da alherin da ke cikin la ilaha illallah, Allah ya ture mana dukkan damuwa da bala'i da musiba dan sirrin da ke cikin la ilaha illallah. Ya Allah, maƙiyanmu ka sa su ji kunya dan sirrin da ke cikin la ilaha illallah. Masoyanmu kuma, ya Allah ya taimake ku, ya biya muku dukkan buƙatocinku. Assalamu alaika ya Rasulallah.